Yaushe aka fara forex, kuma ta yaya ake ciniki kafin intanet? A part 1 na wannan bidiyon, ina fatan mun fahimci cewa forex ba a kirkire ta domin traders ba. An fara ta ne domin sauƙaƙa kasuwanci tsakanin ƙasashen waje. Idan har baka kalla part 1 na wannan bidiyon ba, yana da mahimmanci sosai ka koma ka kalle ta. Amma yanzu ga wasu tambayoyi kuma. Idan babu intanet, kwamfuta, MetaTrader da TradingView, to ta yaya ake yin forex a wancan lokacin? Wa yake fayyace farashin kuɗaɗen? Kuma yaushe aka fara wannan tsari? Yanzu mu koma shekaru dubbai a baya. Yaushe aka fara forex? Mutane da yawa suna tunanin forex an fara ta ne lokacin da aka kirkiri intanet. Wasu kuma suna ganin ta fara ne bayan an kirkiri kwamfuta. Amma gaskiyar maganar ita ce, forex ta fi intanet ko kuma kwamfuta tsufa sosai ma kuwa. Hasali ma, idan muka koma tarihin ɗan adam, za mu ga cewa tun kafin a samu kuɗin takarda mutane suke musayar kaya a tsakaninsu. Wannan tsarin ana kiranta barter system. Misali, idan kana da shanu kuma kana buƙatar hatsi, za ka ba wa mai hatsi shanu, shi kuma mai hatsi zai baka hatsi. Idan kana da gishiri, wani yana da auduga, sai ku yi musaya. Wannan shine tsarin kasuwanci na farko tun a tarihin ɗan adam. Amma akwai matsala mai girma. Ba kowa ne yake buƙatar abin da kake da shi ba. Wataƙila kana da shanu, amma wanda yake da hatsi baya son shanu. Ko kuma kana da auduga, amma mai auduga baya son dabino. Saboda haka kasuwanci ta fara samun cikas. Daga nan ne mutane suka fara tunanin wata hanya mafi sauƙi bayan wannan. An fara amfani da abubuwa masu daraja kamar zinari, azurfa, tagulla da sauran ƙarafa a matsayin hanyar biyan kuɗi. Bayan shekaru masu yawa, ƙasashe suka fara ƙirƙirar nasu kuɗaɗen. Wannan ya kawo sauƙi sosai a rayuwar al'umma. Amma har yanzu ta haifar da wata sabuwar matsala. Menene wannan sabuwar matsalar da ta haifar da forex? Kai tunanin kana zaune a Najeriya, kana son siyan mota daga Japan. Mai motar yana son ka biya shi da yen, kai kuma kana da naira. To ta yaya za ku yi ciniki a wannan yanayin? Ko kuma wani yana America, yana son siyan man fetur a Najeriya, shi yana da dala, mu kuma muna amfani da naira. To ta yaya zai biya wannan kuɗin? A nan ne aka fara buƙatar canjin kuɗaɗe tsakanin ƙasashe. Wannan shine tushen abin da yau ake kira da foreign exchange. Saboda haka forex bata fara daga trading ba, ta fara daga buƙatar mutane su yi kasuwanci a tsakaninsu. Trading ya zo ne shekaru masu yawa bayan hakan. To ta yaya ake yin forex kafin intanet? Yanzu ga wata tambaya da ban taɓa gani wani ya yi ta ba. Ta yaya ake yin forex lokacin da babu intanet? Musamman saboda idan ka ga yadda ake yin ta a yau, ka buɗe MetaTrading, ka danna buy, nan take order ya shiga. Sai ka yi tunanin haka yake tun farko. A'a, abin ya sha bamban sosai. Da farko manyan bankuna ne kawai ke yin wannan musayar kuɗaɗe. Idan wata gwamnati tana son canza kuɗaɗenta zuwa na wata ƙasa, tana amfani da babban bankinta ne. Idan wani babban kamfani yana son biyan kuɗin kayan da ya siyo daga wata ƙasa, sai ya je bankinsa. Banki kuma za su tuntubi bankuna na waɗannan ƙasashen. Ana tattaunawa ne ta saƙonni, rubutun takarda da waya don tabbatar da tsayuwar farashi. Sannan daga baya a kammala ciniki. Wani lokaci ciniki guda yana iya ɗaukar kwanaki ko kuma makonni kafin a gama. Kaga bambancin su da yau?
Yanzu cikin dakika guda za ka iya siyar dala ko kuma sayar da euro. Amma a wancan lokacin komai yana tafiya ne a hankali. Rayuwa cikin manyan bankuna. A wancan lokacin ba kowa ne yake shiga kasuwar forex ba. Mutum kaɗai ba zai yiwu ya buɗe account ya fara trading ba. Me yasa? Kasancewar wannan abun mallakin manyan bankuna, gwamnatoci da kamfanonin duniya ne kawai, da kuma manyan cibiyoyin kuɗi. Su ne suke saka manyan cinikayya kuma suke musayar biliyoyin kuɗaɗe. Saboda haka idan aka ce forex market, ita ce kasuwanci mafi girma da babu irinta a duniya. Kuma ba saboda traders ba ne, a'a, saboda manyan kuɗaɗen duniya suna yawo a cikinta kusan kowane rana. Ta yaya ake sanin farashin kuɗi a wancan lokacin? Tambayar ita ce, idan babu TradingView, babu investment.com, kuma babu MetaTrader, to wa yake cewa dala ɗaya za ta kai ko kuma ta kai kimanin naira kaza? A lokacin manyan bankuna ne suke yin musayar bayanai tsakaninsu. Farashi yana fitowa ne daga yawan buƙata da kuma wadatar kuɗi. Idan mutane da kamfanoni suna neman dala sosai, farashi yana karuwa. Idan buƙatar ta ragu, farashi za ta sauka. Kuma in ka lura da wannan abin, har wa yau yana da muhimmanci. Kuma ko a yau wannan ka'idar tana canza kasuwa. Abin da ya canza shi da yau shine samun bayani da sauri. Amma dalilin da ya sa farashi yake motsi har yanzu iri ɗaya ne. Shin forex ta taɓa tsayawa cak, wato ta daina aiki? Tun daga farkon lokacin da aka fara musayar kuɗaɗe tsakanin ƙasashe, kasuwar forex ba ta taɓa tsayawa ba. Abin da yake canzawa shine tsarin gudanar da ita. Da farko ta kasance tsakanin gwamnati da gwamnati, sannan ta koma tsakanin banki da banki. Daga baya manyan kamfanoni suka shigo. Bayan hakan sai kuma hedge funds suka shigo. Sannan daga baya, saboda ci gaban intanet da farashi, aka buɗe ƙofa wa mutane iri na da kai mu fara trading a ciki. Wannan shine dalilin da yasa yau mutum zai iya zama a Maiduguri, Kano, Kaduna ko Katsina ya shiga kasuwa da manyan bankunan duniya da suke ciki. Wannan wani babban sauyi ne a tarihin kasuwan kuɗin duniya. Yanzu mun fahimci cewa forex bata fara da chart ba, bata fara da MetaTrader ba, kuma bata fara da traders ba. Ta fara ne da buƙatar duniya ta yin cinikayya cikin sauƙi. Mun kuma ga yadda manyan bankuna suke kasancewa tushen wannan kasuwa kafin fasaha ta fara buɗe ƙofar wa mutane. Amma yanzu akwai wata tambaya mafi mahimmanci. Idan haka ne, wa yake cikin waɗannan kasuwa a yau? Shin traders irina sukan iya motsar da kasuwar? Ko kuma akwai wasu manyan 'yan kasuwa da suke bayan labule? A part 3 za mu shiga cikin waɗanda suke tafiyar da kasuwa, daga central banks, wato manyan bankunan ƙasa, commercial banks, bankunan 'yan kasuwa, hedge funds, manyan masu kuɗi da ake basu suke trading, da manyan kamfanoni, har zuwa retail traders kamar ni da kai. Kuma a nan ne za ka fara fahimtar dalilin da ya sa kasuwa take motsi kafin candle. Ni ne Modu, kuma wannan shine channel na Modu Sirrin Forex. Sai mun haɗu a part 3 insha Allah.